قد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Haka ne, je ka dai.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم أوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Ibrahima, lokacin da ma'aikanmu suka zo gurin Annabi Ibrahim bil bushra da albishir zai aihi da Ishaqa, Ishaqa ya aihi Yaquba bayan shi. A lokacin nan ma'aikan qalu salama suka ce aminci. Qala salam, Annabi Ibrahim soyayye dan mutum ne mai son baki. Falamma ra'a aydiyahum, lokacin da ya ga hannuwan na mala'iku la tasulu ilaihi, batta kaiwa ga abincin baci ba suke, na kirahum sai ya jahilci al'amarin su ya ce kaka ne. Wa aujasa finhum kifa, sai ya saka tsoro daga al'amarin su. Kalu sai mala'iku suka ce la takar Ibrahim, kar ka ji tsoro, inna ursilna, mu ma'aika ne na Allah mala'iku, an aiko mu ila qaumi ludin ga halaka mutanen Ludu.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
A lokacin da bakin na Annabi Ibrahim suna nan ga abincinsu, wamra'atuhu ga matar Annabi Ibrahim Saratu, ka'imatun tana tsaye, takadumuhum tana musu kai kawo, farahikat sai ta yi dariya, istibsharan bi halakihim, an ba da albishir za a halaka kahurai. Allah ya ce fa basharnaha, ita ma sai muka bata albishir bi Ishaqa da da Ishaqa, wa min wara Ishaqa Yaqub, bayan Ishaqa kuma za a aihi da Yaquba, za ta rayu ta ga ɗanta ta gaji ka. Kala ta ce ya waila ta kai cona, kalimatun tuqalu, kalma ce da ake faɗi inda amrin azimin ga al'amari mai girma. Ta ce a lido yanzu na aihu ana ajuzun gani tsohuwa ya shekara 99. Ta ce wa haza ba ali, wannan mijin noma Ibrahim sheka tsoho ne iya da shekara 120. Ta ce mamaki aihuwa tsakanin dattawa. Ta ce inna haza la shay'un ajib, wannan abun mamaki ne.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
A lokacin nan ƙalo sai mala'iku suka ce Saratu a ta'ajibi ne, shin mamaki kike min amrillahi daga ƙudurar Allah wa rahmatullahi wa rahmatuhu da jin kanshi wa barakatuhu alaikum da albarka gare ku ya ahlal baiti iyalin Ibrahim. Yace innahu hamidun, Allah abin yabo ga al'amari, majidin mai kyauta.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Allah ya ce falamma zahabar rau'u an Ibrahim rau'u, lokacin da hurgita ta bar Annabi Ibrahim ya fasa tsoron bakin, waja a hulbushira albishir ta zo mas bilwalad da ɗa, akaza yuradiluna sai ya kama iya mana gardama. Ya ce fi qaumi Lut, ga halakal mutanen Ludu. Inna Ibrahim la kalimun, ya ce Ibrahim mutum ne majimurci, awahun mai komawa ga Allah, munibun mai yawan tuba. Faqala lahum, sai Ibrahim ya ce musu atuhlikuna qaryatan, yanzu sai ku halaka alqarya fi ha salasa miya mumin da mumini 300. Qalu la, malaiku suka ce a'a. Qala ya ce afa tuhlikuna qaryatan fiha mi'ata mu'minin, ya ce yanzu ku halaka gari da mumini 200. Qalu la, suka ce a'a. Qala ya ce afa tuhlikuna qaryatan fiha 40 mu'minan, suka ce yanzu ku halaka gari da mumini 40. Qalu la, malaiku suka ce a'a. Qala ya ce afa tuhlikuna qaryatan fiha 14 mu'minan, yanzu ku halaka alƙarya da mumini 14. Qalu la, suka ce a'a. Qala ya ce afaraitum, ya ce to ku bar labari in kana fiha mu'min, inda mumini wahidun ɗaya. Kalula suka ce ko mumini ɗaya ne ba a hallaka garin. Kala sai ya ce inna fiha luɗan, ya ce ai a garin akwai Luɗu. Kalu suka ce nahanu a'lamu biman fiha, ai mu ne mafiya sani da wanda ke cikin ta. Falamma dala majadalatahum, lokacin da Ibrahim ya tsaya ta musu jayayya bai so a hallaka Annabi Ludu, kalu sai suka ce ya
إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Suka ce ya Ibrahim, kai Ibrahim, a arid an haza, ka kau da kai daga wannan magana, innahu qad jaa amru rabbik, al'amarin Ubangijinka ya zo, ita ce hallaka mutanen birnin Sodom. Innahum atihim azabun ghairu mardud, su mai zo musu ne azaba ba abun maidawa ba.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عسير.
Yana cewa lamma ja'at rusuluna Luɗan, lokacin da ma'aikanmu suka zo gurin Luɗu, sun bar Annabi Ibrahim sun iso birnin Sudum, si'a bihim, Annabi Luɗu sai ya yi bakin ciki da su, wa raqa bihim zar'an, ya kuntata kurjin shi, an kula? Li'annahum hisanul wujuhi, dan ya gansu masu kyawun huska, fi suratul aryafa, a surar baki, fa kafa alaihim qaumahu, yaji tsoron kal yan garin su ce sai sun yi Luɗu da bakin. A lokacin nan ma da ya ga samari guda 12 masu kyau, masu dartan gemu, ya ce yau akwai tashin hankali. Yau shi ya san komin rawaninka da gemu, in ka kwan a garin nan sai an yi Luɗu da kai. Shi ko bayya so kuma bakin shi ne, kenan tashin hankali ya samu. Kala ya ce haza yawmun asib, ya ce wannan rana ce mai wahala.
وجاءه قومه يهرعون إليه. ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
A lokacin nan waja'a, sai Annabi Ludu ya ja'a qaumuhu, Annabi Ludu, Allah ya ce sai ya zo ga mutanen shi, waja'ahu qaumuhu, mutanen shi sun zo mishi, lamma alimu bihim, lokacin da suka san bakin sun zo, yahru'una ilayhi, suna gaugawa garas. Ya ce wa min qabl, tun gabanin zawar bakin, kanu sun zamanto mutanen birnin Sudum ya amaluna sayyi'at, suna aikata mugun aiki, shine zawa ga mazaje su bar mata. Kala Ludu, sai Ludu ya ce ya qaumu, ko mutane na, ha'ula'i banatiya, ga ɗiyana nan mata, fatazawwajuhunna, ku arme su in shawa kuke, hunna adharu lakum, ya ce su suka halitta gare ku, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Yace wala tukhzuni, kal ku kumyata ni, fi daifi, cikin baki na. Yace alaysa minkum rajulun rashid, shin cikin ku babu wani bako namiji wanda yake shiryayye, wanda zai aiki, yayi horo da aiki mai kyau, ya hana aikin asha?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Kalu suka ce laqad alimta, a haƙiƙan ka sani kai Ludu, ma lana, ban mu da, min haƙƙin, wata buƙata, fi banatuka, a cikin ‘ya'yanka mata, me za mu yi da su? Innaka la ta'lamu ma nuridu, ai ka san me muke so, kaka zaka riƙa mana zancen mata.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
A lokacin nan ƙala sai ya ce law anna li bikum quwwa, da ina da iyawa da ku, nawawi, da mun taro jiki, ila rukunin shadidin, zuwa sassani mai tsanani. An kula? Tansuruni la badishtu bikum, ya ce da na iya da na kama ku. Falamma ra'atil mala'ikatu zalika, lokacin da mala'iku suka gani ran shi ya ɓaci mai gidan, kalu sai suka ce ya Ludu, kai Ludu, kal ka damu, inna rusul rabbik, mu ma'aika ne na Allah, mala'iku ne, lan yasilu ilayka, kai ma ba sa ma komi ba balle mu. Suka ce fasri bi ahlika bi qit'in, ka tahi da iyalinka da yanki, minan laili, na dare, wala yaltafit minkum ahad, kar ɗayan ku ya wayoyo, liyalla yara azima ma yanzilu bihim, dan kal ya ga girman abin da ya tafi da su. Yace illa mar'atak, sai matarka kawai, ita ce in ta wayoyo za ta hallaka. Innahu musibuha ma asabahum, ita mai samunta ne abin da ya samu kahurai. Fakila an ce lam yakhruj biha, bai huta da ita ba. Wakila an ce kharajat, ta huta, waltafatat, sai ta wayoyo, faqalat, sai ta ce wa qaumahu, kaican mutanen ta, faja'aha hajarun, dutse sai ya zo mata, faqatalaha, ya kashe ta. Yan kula ko? Wasa'alahum an waqati halakihim, sai ya tambayi mala'iku yaushe za a hallaka mutanen garin. Faqalu, sai suka ce inna mau'idahum subuhu, alƙawalin hallaka su asuba. Faqala, sai ya ce uridu a'jalu min zalika, mai gaugawa wanda yi wannan nake so. Qalu, suka ce alaysa subuhu bi qaribin, yanzu asuba ba kusa bace? Ai asuba kusa ce.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce falamma ja'a amruna, lokacin da al'amarinmu ya zo da hallakar mutanen Ludu, ja'alna aliyaha, Allah ya ce sai muka sanya saman garin, safilaha, ya komo ƙasa, bi an rafa'aha Jibrilu ila sama'i, Jibrilu ya gaggaɓe garin da duwal watsin da gidajen sai da ya kai sama. Wa asqataha, ya yaddo ta, maqaluba, jirkice, ilal ardi, zuwa ƙasa, murhin karhi bai rigi ba karhi zuwa zawwa. Allah ya ce wa amtarna alaihim hijaratan, muka musu ruwan dutse, min sijilin, daga laka ta wuta da hauhwa. Allah ya ce marudin, abin biya, Musawwama abin alamtawa da sunan wanda za a jefa da jikin kowane dutse inda rabbika gurin Ubangiji. Allah ya ce wa mahiya irin wannan dutsen bata zamanto ba bi ba'idin mai nisa mina zalimi daga mushrikai mutanen Makka in sun yi su magata. Allah ya ce har yanzu da sauran dutsen. Eh, ba nesa ba yake da zalimai. Wa ma hiya min zalimin bi ba'id. Me kace?
روي عن خباب بن الأرت.
Ya ce an amso ga Khabbab dan Irs.
قال.
Ya ce.
أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce mun zo ga ma'aiki mai tsira da amincin Allah.
وهو متوسد بردائه.
Ya ce annabi ya ruhu da mayahi.
في ظل الكعبة.
A inuwar Ka'aba.
فشكونا إليه.
Muka mishi kuka.
فقلنا يا رسول
Muka ce ya ma'aikin Allah.
ألا تدعو الله لنا.
Baka roƙa mana Allah.
وتستنصرنا.
Ka taimake mu.
فجلس محمرا لونه.
Sai annabi ya zamna launin shi ya jirkita.
ثم قال.
Sai ya ce.
إن من كان قبلكم.
Wanda suka zamanto gabaninku.
ليؤتى بالرجل.
Eh?
ليؤتى بالرجل.
Ana zawa da mutum.
فيحفر له في الأرض.
A gina mishi a ƙasa.
حفرة.
Rami.
فيجاء بالمنشار.
Za a zo da abin da ake yanka katako.
فيولأ على رأسه.
A ɗora masa aka.
فيجعل فرقتين.
A raba shi biyu.
ما يصرفه ذلك عن دينه.
Wannan bai sawa ya zama kahuri ya koma shirka.
وفي الحديث.
Ya zo cikin hadisi.
يؤتى يوم القيامة بأنعم أهل الدنيا.
Ya ce tashin kiyama za a zo da mafi jin daɗi a duniya.
فيغمس في النار.
Za a turmuza shi wuta.
غمسة.
Turmuzawa ɗaya.
يخرج.
Zai fito.
أسود.
Baƙi ƙirin.
محترقا.
Ya ƙone.
فيقول له.
Sai ya ce masa.
هل مر بك نعيم؟
Ka taɓa jin daɗi?
نعم. فيقول لا.
Ya ce tun da nake. Kuna jifa, in kiyama ta tashi, Allah zai duba wanda ya kowa jin daɗi a duniya, wanda ya kowa jin daɗi, a turmuza shi a wuta, a hudda, a ajiye shi, a ce ka taɓa jin daɗi? Ya ce tun da nake. Ba daɗewa ba zai yi. Eh, kamar dai ka ɗauki wani gora ka sa a ruwa ka ajiye, haka kawai za a mishi. A tambaye za a ce ka taɓa jin daɗi? Ya ce tun da nake.
لم أزل في هذا البلاء.
Ya ce tun da nake, tun da aka haliccan a cikin jaraba nake.
منذ خلقني الله.
Tun da Allah ya haliccan. To ka gani.
بأشد أهل الدنيا بلاء.
Ya ce za a kawo kuma mafi tsananin samun bala'i a duniya, wanda ya kowa wahala ta ciwo da talauci da yankon jini da rashin kwarjini.
ويغمس في الجنة غمسة.
Za a turmuza shi a aljanna turmuzawa ɗaya tak.
يعني يدخل فيها ساعة.
Za a hudo shi a sa shi aljanna awa ɗaya.
فيخرج كأنه القمر ليلة البدر.
Ya ce da an hudo shi sai kaga kamar wata daren 14 ya yi tas.
فيقال له.
Sai a ce masa.
هل مر بك شدة قط؟
Yanzu ka taɓa jin tsanani tun da kake?
فيقول لا.
Sai ya ce tun da nake ni cikin ni'ima nake, tun da Allah ya haliccan ban taɓa ba wahala.
لم أزل في هذا النعيم.
Ya ce ban gushe ba cikin wannan ni'ima tun da nake. Kun ga wannan kenan ya nuna mana da wahalar duniya da daɗin duniya duka kamar kiftawa ne. Ko? Yanzu daga kifta ido da buɗawa da daɗi da wahala, ai duk kaga ba su da wahalar wucewa. To haka daɗin duniya yake da wahalarta. Ko mun wahalar da ka sha in dai ta duniya ce, to in dai ka bi Allah a lahira yadda ka san ba a taɓa bai haka yake. Har gara mahorki koya ta dama hankali in ka tuna. Me ka ce?
النظر بالعبرة.
Ya ce dubi, a yi dubi don lura.
بقوله تعالى.
Don Allah ya ce,
فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Ya ce ku lura ku masu ido.
وعن حسن رضي الله عنه.
An amso ga Hassan Allah ya yarda da shi ya ce,
نعم، تفكر ساعة.
Ya ce tunanin sa'a ɗaya.
خير من قيام ليلة.
Ya hika kwan sallah ka yi tunanin girman Allah.
وعن فضيل قال.
Ya ce an amso ga Furaili ya ce,
التفكر مرآة تريك حسناتك وسيئاتك.
Ya ce tunani madubi ne da yake nuna ma aikinka na zunihi da aikinka na lada.
وقيل لإبراهيم.
An cewa Malam Ibrahim.
نعم. إنك تطيل الفكرة.
Ya ce kai tsawon tunani gare ka.
فقال.
Sai ya ce,
الفكرة مخ العقل.
Ya ce ai tunani shine ƙwalluwar hankali.
وقال سفيان بن عيينة.
Safiyanu ɗan Uyena ya ce,
كثيرا ما يتمثل بقوله إذا المرء كانت له فكرة ففي كل شيء له عبرة.
Yana cewa iya tunani da wannan baiti yana cewa idza mar'u kana lahu ibra fa fi kulli shay'in lahu fikra. Idza mar'u kana lahu fikra wa fi kulli shay'in lahu ibra ko? Yace mutum in yana da tunani a komi kuma iya da lura.
عن طاووس قال.
An amso ga Dawusu ya ce,
قال قال الحواريون لعيسى بن مريم.
Ya ce mawanka masu bin Isa sahabban shi suka ce, Kai Ruhullah.
يا روح الله. هل على الأرض يوم مثلك؟
Suka ce yanzu a bayan ƙasa akwai wani mutumin kirki a yau kaman ka?
قال نعم.
Ya ce akwai.
من كان منطقه ذكرا.
Ya ce wanda magana shi ambatan Allah.
وصمته فكرا.
Ya ce kawaicin shi tunani.
ونظره عبرة.
Kallon shi lura.
فإنه مثلي.
Ya ce shi ma kamar ni ne.
وقال الحسن.
Malam Hassan ya ce,
من لم يكن فكره حكمة.
Wanda tunanin shi ba hikima ba ne, yasasshiya ne.
فهو لغو. ومن لم يكن سكوته تفكرا.
Wanda tunanin kawaicin shi ba tunani ba ne ga girman Allah,
فهو سهو.
Wannan mantuwa ne.
ومن لم يكن نظره عبارة.
Ya ce wanda kallon shi ba dan lura ba ne, Wasa ne yake.
فهو لهو. الحمد لله.
Ya kace almajiri.
وأنه جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام.
Ya ce al'amarin wani mutum ya zo gurin ma'aikin Allah.
فقال: يا رسول الله.
Ya ce ya ma'aikin Allah.
أوصني بوصية أنتفع بها في الدنيا والآخرة.
Ya ce kamar wasiya da wasiya wanda zan amfani da ita duniya da lahira.
فقال عليه الصلاة والسلام.
Sai mai tsiran Allah da aminci ya ce,
هل لك والد ووالدة؟
Ya ce ko kana da uwa da uba?
قال: نعم.
Ya ce akwai su, annabi.
قال: إذا أديت حقهما.
Ya ce in ka ba da haƙƙin ma'aiwa.
وأطعمتهما.
Ka ba su abinci.
لك بكل لقمة قصرا في جنة.
Ya ce duk loma ɗaya da suka yi za a baka soro a cikin aljanna.
وجاء رجل أيضا فقال: يا رسول الله.
Ya ce sai wani balarabe ya komo shi ma gurin annabi sai ya ce ya ma'aikin Allah.
إن لي والدة أنفق عليها.
Ya ce ina da uwata ina ba ta abinci.
وهي تؤذيني بلسانها.
Ya ce amma zagina take, tana la'anta, tana faɗa kullum.
فكيف أصنع؟
Yaya zan yi da ita, annabi?
فقال عليه الصلاة والسلام.
Sai annabi mai tsira da amincin Allah ya ce, Ba ta haƙƙinta.
أد حقها. فوالله لو قطعت لحمك.
Ya ce na rantse da naman ka ka ciro.
نعم. ما أديت ربع حقها.
Ka ba ta ta ci, ba ka ba da ba kishi ɗaya daga hudun haƙƙinta.
أما علمت أن الجنة تحت أقدام الأمهات؟
Annabi ya ce baka san ba aljanna ƙarƙashin diddigen uwaye take?
فسكت الرجل وقال: والله لا أقول لها شيئا.
Sai mutumin ya yi shiru ya ce na rantse da Allah annabi, ban ni ƙara ce mata komi.
ثم أتى رجل والدته.
Sai wani mutum ya zo gurin uwarshi.
وقبل قدميها.
Ya sumbanci ƙafarta.
وقال: يا والدتي.
Ya ce ke uwata.
بذلك أمرني رسول الله.
Ya ce annabi ya ce in girmama ki.
وذكر النبي عليه الصلاة والسلام حديثا طويلا.
Annabi ya ambata wani zance mai tsawo.
وقال في آخره.
A ƙarshen zancen ya ce,
والذي بعثني بالحق نبيا.
Ya ce na rantse da wanda ya aiko ni annabi da gaskiya.
ما من عبد رزقه الله مالا.
Ya ce ba wani mutumin da Allah ya arzuta shi dukiya.
ثم بر والديه.
Kuma ya bi uwa ya bi uba.
إلا كان معي في جنة.
Ya ce tare da ni yake a aljanna.
فقال رجل: يا رسول الله.
Sai wani mutum ya ce manzon Allah.
فإن لم يكن له والدان.
Ya ce to in ban da uwa da uba fa sai uwa kaɗai ko sai uba kaɗai?
فما يفعل؟
Ya ce yaya zai yi?
قال: يتصدق عنهما بإطعام الطعام.
Ya ce riƙa musu sadaka da abinci.
وقراءة القرآن.
Ya riƙa sa ana karata musu Qur'ani.
أو بالدعاء.
Ko ya riƙa musu addu'a.
فإن تركها.
In ya bar wannan.
فقد عقهما.
Ya saba musu ko basu nan.
نعم، ومن عقهما فقد عصى.
Ya ce wanda ya saba wa uwaye ko ya saba Allah.
نعم. وقال: ما من عبد صلى فريضة ودعا لوالديه.
Ya ce ba wani bawa da ya sallaci farilla ya wa uwa da uba addu'a.
بالمغفرة.
Ya roƙa musu gafara.
إلا استجاب الله تعالى له دعاؤه.
Ya ce bayan wannan addu'ar da ya wa uwaye, shi ma duk abin da ya roƙi Allah sai Allah ya karɓa mishi.
وغفر له ببركة دعائه.
Kuma Allah sai ya mishi gafara da albarkar addu'ar da ya wa uwayen shi.
ولذا قال الفقيه أبو الليث.
Saboda haka faqihu Abu Laysa Samarkandi ya ce,
لو لم يذكر الله سبحانه وتعالى في كتابه حرمة الوالدين.
Ya ce da Allah a Ƙur'ani bai faɗi girman ma'aihuwa ba.
ولم يوص بهما.
Bai ce ba a bi su, bai ce ba a girmama su.
لكان يعرف بالعقل أن حرمتهما واجبة.
Ya ce da mai hankali sai ya sani alhurmar uwaye wajibi ce.
وكان الواجب على العاقل.
Ya ce wajibi ku ga mai hankali.
أن يعرف حرمته، نعم.
Hurmatahuma. Ya san alhurmarsu.
نعم، ويقضي حقهما.
Ya biya haƙƙinsu.
ويسعى في تحصيل رضاهما.
Ya yi aiki cikin samun yardar ma'aihuwa.
Wa kaifa wa qad zakara, na'am, wa qad zakaraha Allahu subhanahu wa ta'ala fi jami'i kutubihi.
Ya ce kaka za ka ƙi uwaye, gashi kuma Allah ya ce a bi su a cikin dukkan littattafan da ya sauko.
Fi tawrati wal injili.
A Attaura haka ne, cikin Injila haka.
Waz zaburi.
A Zabura haka nan, a Alƙur'ani haka nan.
Wa qad amara bi da'atihima.
Ya yi horo a bi su cikin dukkan littattafai.
Wa auha ila jami'ir rusuli.
Ya yi aike ga dukkan ma'aika.
Wa awsahum bi hurmatil walidaini.
Ya yi musu wasiya da alhurmar ma'aiwa.
Wa ma'rifati haqqahuma.
Da sanin haƙƙinsu.
Wa ja'ala ridahu fi rida walidayhi.
Ya sanya yardar shi a yardar uwaye.
Wa sukhutihi fi sukhutihim.
Azabar Allah cikin hushin ma'aiwa. In uwayenka sun yi hushi to Allah ma ya yi. In sun yi dariya kwa to Allah ya ma rahama. Allah ya taimaka. A maza da mata Allah biya bukatunsu. Kursiyu wata tana barar addu'a ga diyarta, Allah ya wa diyar gafara ya mata rahama. Kursiyu wata mace ita ma tana barar addu'a. Ayatul kursiyu wani ɗan kasuwa iya barar addu'a, Allah ya raba shi da talauci. Ga wata mace wadda bata da lahiya ana mata barar addu'a. Bai ƙara su malam buniya da mata. A yi ayatul kursiyu ga 'yan mata da zauro masu neman armi, Allah ya ba su. A yi kursiyu ga wani yana barar addu'a ga ɗanshi, Allah ya shiri ɗan. Ayatul kursiyu guda guda ana barar addu'a ga wasu baƙi, Allah ya maida su gidajensu lafiya. A yi ƙul huwallahu uku da bismillah ga Alhaji Hudu, Allah ya mishi gafara. Ayatul kursiyu uku ga mai gidan iya barar addu'a, Allah biya bukatun shi. Ayatul kursiyu duk ga masu taimako bisa al'amarin addinin nan, da masu ba da sadaka, da masu farin ciki da al'amarin Allah. Abin da ya dame mu Allah biya bukatunmu na alheri, abin da ya sha mana kai na sharri kuma Allah ya kwabe mana. Allah ya shiri ɗiyanmu, Allah ya shiri matanmu, Allah ya shirye mu. A yi kursiyi guda guda, abin da muke tsoro na ciwo ko kumiya ko ƙasƙanci ko kasala ko jahilci Allah ka ije mana. A yi kursiyi guda guda. Kursiyi uku uku ga wani ma'aikaci iya da buƙata, Allah ya biya mishi, Allah ya hudda shi kumya bisa aikin shi da ya sa gaba, ya ba shi iko ya ida ba tare da wahala ba kuma a biya shi. A mishi kursi ƙafa uku uku. Shi ya yi nisa ba a san ba inda yake, Allah ya maido shi gida lahiya. Ayatul kursiyu almajirai suna bar addu'a, Allah ya taimake su da karatu mai amfani, kuma ya raba su da talauci, wanda ba su da jari Allah ya ba su, wanda ba su da aiki Allah ya ba su. Kursi wani yana bar addu'a ga iyalin shi, Allah ya shirye su ya inganta halin su. A yi ayatul kursiyu masu ɗiya ‘yan lakwal suna bar addu'a, Allah ya shirye ɗiya, Allah ba su ilimi mai amfani. Kursi Allah hudda masanyin nan lahiya. Ai kursi ana bar addu'a. A yi ƙulhuwa uwayenmu da malumanmu da surukanmu, Allah musu gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka kare mana sharrin makiya. A yi kursiyu guda guda. Kursiyu wani yana barar addu'a an kame shanun shi su 11, Allah ya tsanantas da rabo a same su. A yi kursiyu wani yana barar addu'a. Al-kursiyu da laqad ja'akum da li'ilafi. Kursiyu wani marasa lafiyar zuciya iya barar addu'a, Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Wani marasa lahiyar ciki shi ma iya barar addu'a, Allah ba mu lafiya baki ɗaya. Mu kursiyi ɗaiɗai, Allah shirye su, Allah ba su karatu mai amfani, Allah ya ba su imani madawwami, Allah ya inganta halinmu da nasu, Allah ya daidaita mu bisa hanya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da daidai ana bar addu'a. Bi du'aika wa attana bi ijabatika faqad da'awnaka kama amartana fa ajibna kama wa'adtana bi judika wa ihsanika ya qadim al ihsani ihsanaka al qadim. Allahumma ya sattaru astirna bi sitrika al jamil. Allahumma ya wahidu ya ahadu ya fardu ya samadu ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma anta a'lamu bi hajatina wa anta al qadiru ala qada'iha wa qada'uha ilayka sahlun yasirun.
يا ميسر الآثار يسر أسرنا وقض جميع حوائجنا وديوننا وارزقنا رزقا واسعا كثيرا سريعا قريبا بلا صعب ولا مشقة. اللهم إنا نعوذ بك من شر أعدائنا وأردادنا وأندادنا وحسادنا. اللهم إنا نستغفرك غفرانك رضوان رضوان. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا رب العالمين. فاتحة. السلام عليكم. السلام عليكم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Yawwa. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wa ila Madayana, mun aika wa mutanen birnin Madayana akahum dan uwansu Shu'aiban, Annabi Shu'aibu. Qala, Annabi Shu'aibu ya ce ya qaum mutane na ibudullaha, ku bauta wa Allah, wa wahiduhu, kadaita shi, malakum min ilahin, bakku daga wani Allah gairuhu ba Allah ba. Yace wala tanqusul mikyala, kar ku rage zakka, wal mizana da sikeli. Yace inni arakum bi khairin, ni ina nushe ku da alheri, abin da zai wadatar da ku daga rage awo. Wa inni akafu alaikum, ina tsoro gare ku in ba ku ba da gaskiya ba, azaba yawmin muhiyyat, azabar rana mai kewayewa ta same ku, ita ce ranar tashin kiyama.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Yana cewa ya qaumi, ya ku mutane na, ya ce auful mikyala, ku cika zakka, wal mizana da sikeli, ku tsaida shi daidai. Yace bil qisti da adalci, wala tabkasu nasa, kar ku rage wa mutane ashiya'ahum, kayan su a gurin awo. Yace wala ta'asaw fil ardi, kar ku tafi cikin ƙasa mufsidina, kuna masu banna. Yana cewa baqiyatullahi, sauran kaya naku wanda Allah ya baku bayan kun cika zakka, khairul lakum, shi gare ku daga rage kayan wani, in kuntum mu'minin, in kun zamanto masu rihin imani.
وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Haka ne. Yana cewa in kuntum mu'minin, ya ce wa ma ana alaikum, ni ban zamanto ba gare ku bi hafizin, mai kiwo. Yace balantana ujazikum, an saka wata bi amalikum da ayyukanku, innama bu'istu, ya ce an ta aiko ni ne naziran, mai galgadi. A lokacin nan qalu lahu, sai suka ce masa istihza'an, dan izgili. Suka ce ya Shu'aibu, kai Shu'aibu, a salawatuka ta'muruka, wai sallolinka ne ke horanka, an natruka ma ya abudu aba'una, mu bar abin da uwayenmu ke wa bauta na gumaka, aw an naf'ala, kada mu aikata ma nasha'u, abin da muke so, fi amwalina, a dukiyarmu. Suka ce innaka la antal halim, lalle kai mutum ne majumrici mai hankali, ar-rashidu, shiryayye. Qalu zalika, sun haɗu wannan da ba'a, istihza'an, dan izgili. Qala, sai Allah ya ce.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
A lokacin nan ƙala ya ce, ya ƙaumu, ku mutane na, ara'aitum, ku bani labari, ya ce in kuntu ala bayyinatin, in ina bisa hujja, min rabbi, daga Ubangiji na, wa razaqani minhu rizqan hasanan, ya ce Allah ya arzuta ni daga shi arziki mai kyau halal. Ya ce afa afhushuhu bil haram, yanzu na gama halal da haram ba zan yi ba, min albakasi, daga rage zakka, wat taɗfifi, da tawayewa. Ya ce wa ma uridu, bana nihi, an ukhalifakum, in saba muku, wa azhabu, in tahi, ila ma anhakum anhu, ga abin da nace kar ku yi, ya ce ni ma ban na yi. Yace inni uridu in uridu, abin da nake nihi, illa al-islaha, sai inganci tsakanina da ku, mastada'tu, daidai gwargwado. Yace wa ma tawfiqiya, ya ce ban na da dacewa bisa aikata abin da nace ayi ni ma. Yace illa billahi, sai in Allah ya taimake ni, alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara. Yace wa ilaihi unibu, ga Allah nake koma.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ya ce wa ya qaumi, ko mutane na, la yajrimannakum, kal ya tsururuta muku shiqaqi ya saɓani na da ku dan muna gaba, addinin mu ba ɗaya ba. An yasibakum, ya sama muku misala ma asaba qaumu nuhin, kamar abin da ya samu mutanen Nuhu na ruwan tufana. Aw qaumu hudun, ko mutanen Hudu, aw qaumu salihin, ko mutanen Salihu daga azaba. Yace wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, ya ce gidajen mutanen Ludu daga gare ku ba nesa ba ne, fa atabiru bihim, ku lura da su.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Yana cewa wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafara ga ubangijin ku, summa tubu ilaihi, ku tuba ga Allah. Yace inna rabbi, Ubangiji na, rahimu, mai jin kai ne ga masu imani, wa dudun mai soyayya gare su, bil isabata, da baikon lada.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
A lokacin nan ƙalo suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, wannan sun yi magana izanan sanarwa bi qillatul mubalati, da rashin kula. Suka ce ya Shu'aibu, kai Shu'aibu, ma nafaqahu, ban mu ganewa, kasiran mai yawa ne ma ta kula daga abin da kake cewa ɗin nan. Wa inna lan naraka, suka ce wallahi mu muna ganin kafina cikin mu ra'ifa rarramna zalila kaskantacce. Walau la rahaduka, ba dan mutanen ka ba a garin nan, larajamnaka, da mun jihe ka, bil hijara, da dutse. Suka ce wa ma anta alaina bi azizin, kai gare mu ba kowa ba ne.
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
A lokacin nan kala ya ce ya qaumi, ko mutane na, ya ce a rahadiya, yanzu dangina, a azzu alaikum minallahi, su ne mafi girma gare ku daga Allah, fatarakatumu qatalili ajalihim, kuka kakashe ni dan su. Wala tahfizuna lillahi, ba kwa kiyaye ni ku bar ni dan Allah. Wattakatumuhu, kun riƙe addinin Allah, wara'akum, bayan ku, zahiriyan, abin jefa. Yace inna rabbi, lalle Ubangiji na, bima ta'maluna, daga abin da kuke aikata, muhidin, mai kewa ne, ilmin wa qudratan, sani da iko, fa yajazikum, za ya sakauta muku.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب.
Ya ce wa ya qaumi, ko mutane na, i'malu, ku yi aiki, ala makanatikum, bisa halinku, in shirka, ya ce ku yi shirkal. Ya ce inni amil, ya ce ni ma aiki zan yi bisa hali na tauhidi, na sani Allah ɗaya ne. Ya ce sawfa ta'lamuna, ya ce amma sannu kwa sani, man yatihi azaban yukhzihi, wa azaba za ta zo mishi ta kaskance shi a duniya, wa man huwa kazibun, kwa sani wane ne mai ƙarya. Ya ce wartaqibu, ku yi jira, idan ba ku ba da gaskiya ba, inni ma'akum, ni ma takura tare da ku, raqibun, mai saurare ne.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جثيمين.
Allah ya ce walamma ja'a amruna, lokacin da al'amarinmu ya zo, ita ce hallaka ga mutanen Annabi Shu'aibu. Allah ya ce najjaina Shu'aiban, sai muka tsayar da Annabi Shu'aibu daga azaba, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka ba da gaskiya tare da shi, bi rahmatin minna, da jin kai daga mu. Allah ya ce wa min khizyi yawma iz.